Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloti har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Walida, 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 to mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 komai yana da farko.
Balkisu, kina nan a garin nan kuwa?
Ina nan wallahi.
A ya kwana biyu?
Wallahi Alhamdulillah.
Ya aiki? Ko mai gidan ne ya ɓoye ki?
A'a wallahi, yana gida ma na zo yanzu.
To shi kenan, Allah sarki.
Dama gurin mijinki na zo.
Mai gidana kuma?
Wata ɗan magana na zo mu yi.
Ai kin san ba za ki faɗa wata magana a gaban shi ba ni ba.
To ban da ke da abinki zan ƙwace miki miji ne?
Na sani kuma Balkisu, da wannan zamanin yanzu?
To kwantar da hankalinki, ni ba ƙwace miki miji zan ba.
Haka ne wallahi ƙawata. Na sani yanzu za ki ga ya shigo. Bai bari in kawo miki.
A'a, bar shi kawai.
Salamu alaikum.
Kin ga ɗan Alhaji ma ya shigo. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannunku.
Ya gajiya?
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ka gan Balkisu wai gurin ka ta zo.
Wuri na ta zo?
Eh.
Lafiya?
Na zo ne mu ɗan yi magana.
To shikenan. Ina zuwa.
Ya yi kyau.
Allah ya sa dai lafiya dai ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillah Allah. Gani na dawo.
Bari tashin baku waje.
Walida, walida, komai yana da farko.
To, dama abin da ya kawo ni ɓoye maka ne akan shi mai gidan nawa dai ne abokin naka.
Lafiya, me yake faruwa?
Ɓoye ma na yi, amma har yanzu halin nan nashi ba abin da ya canza.
Har yanzu wannan halin nasa da na sani da shi bai canza ba?
Wallahi har yanzu, shi yasa na ce to bari in zo in faɗa ma. Ko kai za ka samu ka mai magana ko zai ji ya daina.
Yanzu daga ina kike?
Daga gida nike.
Ya san kin fito?
A'a, bai san na zo nan ba.
Yanzu abin da nake so da ki, ki tashi ki koma gida, zan biyo bayan ki, insha Allahu zan je in same shi duk yadda yake za mu zauna kuma insha Allahu zai canza halinsa.
To shi kenan, ba damuwa, na gode.
Yawwa, ki tashi ki ci gida.
Sai an jima.
Ki gaida gida. Madalla.
Ki sa lura cikin rayuwa.
Abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, walida.
Wai me yake faruwa ne? Ni fa ban gane wannan al'amarin ba.
Ba wani abu ba ne. Ƙara abokina ya kawo.
To wai me yasa ba za ka iya kai wa iyayen nasa ƙara ba?
Ina ganin idan ta gaya mini, ina da ikon in je in same shi in gaya masa kuma ya ɗau shawara ta.
Kana ganin cewa ba zai ji haushi ba?
Babu wani haushi na da zai ji.
Har fa na fara zargin ka.
Zargi kuma?
Eh mana.
Zargi a aure fa baya yiwuwa.
Na sani, ba zan sake ba.
Yauwa amaryata, ki daina.
In Allah ya yarda. To ka tashi ka je ka same shi da Allah.
Yanzu kuwa zan tashi yanzu in je in same shi.
Duk inda ake ciki sai ka gaya min.
Ba matsala, zan je yanzu.
To shikenan, dawo lafiya.
To, na gode.
Walida, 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 to mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 komai yana da farko. Walida, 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 to mu sani komai akwai Allah.
Ka san karauki. Dole yanzu in na ce zan jira damunan nan ta faɗi.
Cikin rayuwa abin da ya zo.
Daga ina kike?
Daga maƙota.
Wani irin maƙwabta? Maƙwabta gidan wa?
Nan maƙota.
Maƙwabta gidan wa? Gidan Jamila ba kya nan. Larai gidanta ba kya nan. Gidan Asabe ba kya nan. Na tura tun ɗazu nake neman ki ba kya nan. Ina kika je?
Ina nan baya.
Yanzu ke yanzu da girman ki na matata za ki koyi ƙarya?
Ƙarya kuma?
To me kika min? In ba ƙarya kika min ba in ganki a maƙwabtan mana. To bari ki ji in gaya miki wani abu wanda ba zan ɗauka ba. Idan har na tabbatar na bincike na ga cewa ƙarya kika min, zan ɗauki mummunan mataki a gare ki.
Idan baka tabbatar ba fa?
Zan ma tabbatar, in ba tabbatar ba akwai wani abin da zaki yi?
Zan ma soyayya.
Ai haka. Da ina fara ke ko kin ɓata mun rai fa, akwai gun da kike fanshewa fa. Inda kike gane lago na fa kenan fa. Amma zan dai bincike, na san kina fitar. Fitar min ki ba ni waje. Da wata ƙafa ke kace an aro ta.
Walida, to mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, walida, walida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abokina? A bismillah, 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 zauna. Rai kan garai?
Rai kan garai. Barka da yamma.
Ku daga daji sai daji.
To.
Kaga daga biri, zomo, dila, duk kun ga bayan su.
Wallahi duk wani naman jeji da yake nan haka.
Eh.
Ba jejin da ba mu karaɗa ba.
Amma fa zan zo ka za ka ban a wannan maganin takobi.
Akwai bindiga nan, wuƙa nan, guraye nan.
Allah sarki.
Ba jejin da ba mu taka ba.
Gaskiya ne, amma abokina me yake tafe da kai ne na ga lokaci ɗaya haka?
Gaskiya lafiya, lafiya za a ci.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Magana ce akan matarka. Amma ba zan yi ta ba sai ina matarka?
Matata kuma lafiya?
Kira ita.
Ya kyamul kisa.
Na'am.
Na'am, kaji na'am. Ki fito. Ki fito mana. Ni ma kaga gabaki ɗaya ko in na ga.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Akwai kunun nan?
Akwai kunu a gidan abokina, akwai kunu?
A'a, kaga.
A wai a kawo maka kunu.
Ba wannan ne ka ni ba. Alhamdulillah na ƙoshi. A ajiye wannan. Maganar da na zo akan matarka Bilki. Dawowa ta kenan ina aje kayan harƙina. Sai ga ta ta shigo.
Alhamdulillah an zo wurin. Ke kika ce mun ba ki je ko ina ba.
Maƙota ne ma can.
To can gidan kika je ke wani kallo na. A ga inda kika je, dama na gaya miki cewa duk inda yake na kama inda kika je. Kin ga ga gaskiya ta fito. Da wannan din ne gidan makwabta? Ina jin ka abokina.
Daga can take.
Da gidanka take.
Eh, abin da kake yi abokina baka kyautawa.
Gulma ta kai ma kenan.
Baka kyauta, kuma duk garin nan ba wanda zai ce baka kyauta in ba ni ba, ni ma dan na isa ne. Ka duba matarka baka bata abinci. Baka bata abinci. Ka duba matarka ƙasusuwa a jikinta. Nan ƙashi, nan ƙashi, kai ko ina ƙashi a jikinta. Baka bata abinci?
Ina bata abokina.
To gaskiya da matsala, a gyara. Ba a bata abinci. Ga ta nan da ran Allah.
Tunda abin ya zo da haka, Bahaushe ya ce ranar wanka ba a ɓoye kifi. Dalilin da sa na gaya ma haka, ita nan da kake ganin ta, ita ta ja. Shi sa na bi na kame aljihuna na datse. Dalili ɗaya ne, matarka ce ta aure, za ka ce wance yi, ita awa 2 ba ta ba. Wance karɓo ebo min abu kaza ta ƙiya. Sai ta tafi yawo ta ga dama ta dawo. Kwata kwata ba ta ji maganar ka, ta yaya ni ko zan saki a bakin aljihuna ta ci bulisa ta yi gaba? To ka ji ni dalili na na kame bakin aljihuna na ƙi bata ci, na ƙi bata sha, sai dai ta ɗauki ruwa ta wuni.
To abin da nake so da kai gaskiya ne. A ke Bilki kin yi laifi. Kina da laifi. Wannan mijinki ne.
Gaskiya ne, mijinta ne, haƙu.
Duk matar da aka ce ba za ta bi mijinta ba, to ta samu matsala. Aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafarsa. To don haka ki tsaya ki bi mijinki. Kai idan nake gode ta mata kenan wallahi. Jeji nake tafiya sai in wata a jeji, amma wallahi in na zo inda abin da na bari shi nake tarawa ba matsala.
Ka gani, gane min hanya.
To dan Allah dan Annabi a tsaya a gyara. Bilki, kin ji matsalar ki. Ya Allah dan Annabi a gyara. Ki mun alƙawarin wancan laifi ba za ki kuma haifa, kin daina.
Na yi alƙawari.
Kin yi alƙawari? To a gabana shaida ne ta yi alƙawari. Dan Allah dan Annabi a gyara. Kada a ƙara samun irin wannan matsalar.
To shikenan abokina, na gode da yanda ka zo ka kula da gidana. Tunda ka yi haka a gabanka ta yi alƙawari ta gyara. Wallahi alhamdu. Ni yanzu ina zo in je waje. Akwai magana da nake so mu yi tsakanin ni da kai one in one.
To shikenan, bari in yi gaba ka zo ka tare da ni.
A'a, ai yanzu za mu tafi.
To mu tafi.
Ke, ɗauko masarar nan a samu a ba.
A'a, a'a, haba. Ina da abinci a gida.
Samu ta taunawa.
A'a, da Allah. Abokina, ka ga dai duk abin da ya faru. To dan Allah dan Annabi, shawarar da zan ba mu gaba ɗaya, shawara ce zan ba mu gaba ɗaya, haƙuri za a yi a gyara. Saboda kamar inda mai ɗakin ka take gaya mun, wasu abubuwa ne wanda ya kamata a ce dama in same ka mu zauna, mu yi magana ni da kai don mu kawo shawara, mu samu mafita. Kuma insha Allahu ina ganin in na zo na same ka, ne maka magana, za mu ci nasara.
Ina Buba.
Gani.
Na ji daɗin wannan gaɓar. Kamar yanzu yadda ka je ka ji ita Bilkisu take gaya ma duk irin wannan matsalar, har ka zo ka same ni. To kai ma ka sani cewa kamar yadda na maimaita ma a gida, idan na ce ta yi abu ba a yi a kan kari a matsayina na mai gida. Wannan dalilin ne ya saka na ce to shikenan, tunda haka kika zaɓa, ni ma kuwa ba zan na biyan buƙata a kan kari ba. Shi sa wani lokacin da ta za ta nemi abincin a rasa, to ina sane nake riƙewa.
Gaskiya ne. To gaskiya kai ma kana da hujja.
Yawwa, yanzu dalilin da ya sa na ce mu zo nan mu ƙarasa wannan maganar.
Zan baka mamaki.
Ko?
Insha Allah yanzu fitan nan da na yi zan je wajen mai awo in auna abinci in kawo a dafa. Albishirinka.
Goro.
Buba abokina. Saboda wannan sirri ne tsakanina da kai.
Gaskiya ne.
Ka san ba zan ɗauko sirrin iyalina in baka ba.
Gaskiya.
To yau da ni da ita za mu ci abinci.
A dan Allah. To alhamdulillah.
Ai ka gane cewa abin da ka gaya mana ya riga ya shiga kunne na kuma na gyara in dai har ta gyara.
Gaskiya ni na fi kowa jin daɗin wannan kalaman da ka gaya. Saboda abin da ya sa na gaya ma haka game da mai ɗakinka. Ai ina ganin babu wanda ta yarda da shi a garin nan ranka ta kaf kan ba ni ba.
Ai shi sa take bani labarin mutum da wai tana ina?
Wa mai ɗaki na?
Eh.
Ha ba tana gida.
To ka gaishe mun da ita. Na sani kai baka da kirki fa.
Zumunci ne baka da shi.
A yanzu kuma yau kuma
Baka da Yi mana. In kana da zumunci, billahi ladi ba sai na ce ka bi gidana ba. Ko ina nan ko bana nan ya kamata ka je ku gaisa.
Eh to gaskiya nan gaskiya ne gaskiya. To amma ka san noma ai, ka san sha'anin gona.
Wallahi Allah.
Abokiya shi kenan to bari zan tafi saboda kaga yanzu zan je in kai wannan abubuwan ne ko ba haka ba.
To ba damuwa.
Shikenan. Na gode abokiya.
Na gode. Madalla. Salamu alaikum. Zulai. Zulai.
Na'am, na'am, na'am. Haka dawo?
Na dawo.
Da kuka yi?
Babu wani abu da aka yi sabo. Maganan nan dai ta ɗazu ita ce. Ya kamata ki gaya mata ta gyara. Zamantakewar aure ba haka take ba.
Zan mata magana in Allah ya yarda za ta gyara.
Kin shiga cikin ɗaki kin ninke ga rana ta yi me kika tanada?
Bacci nake baka ga idanuna ba?
Gaskiya ne na ga idan ki bacci kike yi. To ki je ki yi ƙoƙarin fitowa ki dafa abin da za ki dafa mana rana fa ta yi.
To shikenan me za mu dafa yau?
Dama ba ni nake gaya miki abin da za ki ɗora ba.
Shikenan bari in fito.
Maza ki je ki fito da Allah rana ta yi.
Walida, to mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri.
Salamu alaikum. A'a. Ba ta nan ko?
Sannu da zuwa.
A'a. Sannu. Ai da na leƙa nan gun na leƙa ban ganki ba.
Na ɗan zagaya cikin
Gaskiya ne. Gaskiya yau abin ya mamaki na ji kin fito sai fara'a kike yi.
To ba an shirya ba me aka siyo mana?
Eh to gaskiya ne. Wannan dalili ne ya sa na ce yau ni ma sai na baki mamaki. Sai na yi cefanen da ban taɓa yi ba.
A a a a. Yau abin arziki aka mana kenan.
Shi yasa da na je a tasha kowa cewa yake a a a wane menene na sayi wannan na sayi wannan kowa ke cewa wane biki ake a gidanka ne ka siyi wancan ka siyi wannan. Na yi shiru ni kaɗai na san me na ƙudurta. Shi yasa na ce yau zan kawo miki domin kawai in faranta miki rai.
Gaskiya kan ka faranta min ni ko yau zan faranta ma rai. Amma yanzu bari in kai cefanen nan kicin. Yanzu dai ka gama natsuwa ka zauna ka natsu.
Tunda yau ina tare da ke na ga fara'a kike ai dole na nutsu.
Yanzu dai ka natsu.
A'a na nutsu gaskiya. Ina tare da ke ai dole na nutsu.
Ina ji.
To, ni dai ban sani daidai me ne ta dafa haka ake ta cewa in nutsu in nutsu in nutsu in nutsu.
To mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla.
Yau dai tun da ka faranta min na ce bari in ɗauko ka can kila
Ki sa lura cikin rayuwa.
Kin tuna min Kano.
Damuwa walida, walida, walida.
Allah ya ji kaina. Eh?
Ya isa?
Wani ya isa? Wai yanzu dama ke kin iya wannan girkin kika ban da ke ta galantoyi a gari ba na cin abincin gida?
Ai za ka bari sai ka ci sannan ko?
Ai ƙanshin da ni gaba ki ɗaya riga ya gigita ni.
Rashin cefane ne, ba ka kawo cefane.
A'a, gaskiya fa na cuci kaina a baya.
Yanzu dai hannunka a wanke yake ko in kawo ma ruwa ka wanke?
Wa? Ai wannan ai yafi ƙarfin a wanke hannu. Ko a haka ma ai shi kansa zai wanke min hannun da kai.
A'a, bari dai in zuba ma ruwa ka wanke hannu.
Har da ruwan leda? Kai dai na fi sa'a. Ni fa tun kafin na ci abincin nan fa gaba ɗaya ƙanshin ma fa ni fa. Kai!
Yanzu dai ka fara ci.
A'a, ci bismillah ki ci.
Kai nake so.
Kya yi girki baki fara ci ba?
Ka dai fara ci sannan.
Kai, kai, kin ga taliyar ga ta nan zara-zara ta fita. Ya aka bata irin tattaɓe wannan haka ba?
Sai dai ka ci ka daina fenti. Ya ka ji?
Ai yanda taliyar nan ta yi kyau. Wallahi haka kika kyau. Ban taɓa ganin kyanki ba sai yau. Dan yi murmushi mu ga. Gaskiya wannan abokin nawa Allah saka masa da alheri. Da ya zo ya shirya mu kuma ya nuna mana cewa ga hanyar gabas. Yanzu na gane cewa ni fa ango ne fa. Gaskiya yau zan saka miki da mafificin alkhairi wanda kika yi min a baya.
Walida, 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 to mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kama.
Bari in baki, a yanda kika min abincin nan kika mamaki, ni ma sai na baki. Yawwa. Wallahi original ne. Wallahi original ne. Wallahi original ne. Biki ji ana cus ba? To in daga yanzu in kika je ko Kano kika je, in aka buɗe miki lemu biki ya ce wani cus ɗin ba, to ki kula da su. Wallahi ba wannan za su baki mara kyau. Yanzu wannan da ya ce cus ɗin, yanzu na tabbatar da cewa zan ci kuɗi na. Bismillah. Ki bar gori. A kin iya sha. Kin ɗan ji wani gas gas ko? Gaskiya ne ka. Gaskiya aure da daɗi. Ashe ni tun da hana ta bijin bituwa ta a gari.
Abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida.
Da zan miƙo kwanon. Kwanon ko gaba ɗaya?
Soso za ka miƙo min a can.
Soso. To ki gama wanke wanken man sai in je in ɗauko soson.
A'a, ai da soson zan yi wanke wanke.
A ina kika ajiye?
Gashi can. Tashi mana.
Wallahi tallahi dan dai ke ma kina kyautata mini. Wallahi ke ma na ga dan ina saki abu ne mun. Wannan ne soson?
Eh, shi ne.
Walida, walida, komai yana da farko. Walida, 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 to mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar
Yau kuma zama za a yi kawai ba wata 'yar waƙa. Kin saba min waƙa in ji daɗi.
Yau ba waƙa.
Ba waƙa. To ni maza mu gama wanke wanken mana.
Yau kai za ka min waƙa. Tunda ni kullum sai na maka.
Gaskiya ni ban iya waƙa ba.
A'a wallahi, yau sai ka koya. Yau sai ka koya yau ɗin nan.
Ban iya waƙa ba. Ni abin da na sani, na iya shiga dawa. In yi farauta, in harbo zomo, in yaƙi mutsiyata, amma ni ban iya waƙa ba. Ni mafarauci ne.
To yanzu ka mun kukan cikin dabbobin da kake kamowa.
To bari in duba in gani. Ah!
Hey!
Kukan zaki kenan. Na kawo gidan nan ai zaki, na harbo zaki.
Yaushe?
In manta in zo da abun a buhuna?
Ni ina cikin ɗaki ma ban sani ba.
To ni kukan zaki na sani. In ba wannan ba ban iya komai ba ni a jeji. Ni sauri, to ni sauri ki gama
wanke. Ba zan iya ba, sai da ka taya ni, na gaji.
Maza maza ki karasa, sauran kwano biyu fa mu yi mu tashi.
Ka taya ni sauran.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Ba zan iya ba.
Wannan damun fura haka tun ɗazu baki gama ba.
A'a, ƙoƙarin fa damawa nake, ko kuma in baka ka dama.
A'a, wannan ai ba aiki na ba ne, aikin mata ne.
To, ai tunda ka san aiki na sai ka bari in yi ko?
Kin san fa dawowa ne musamman saboda in sha wannan furar.
To, yanzu zan ƙarasa, ka jira.
To wai mene dalili ma rana a tsaka ki ce yau fura zaki a gidan nan?
Ka san sha'awan shan fura nake yau, kuma ka san duk me nake so a cikin gidan nan shi za a yi ko?
To, ba ni dalla ki sauri ki dama in sha. An gama? Kai. Wannan fura ta damu bata damu ba.
Ya kai?
Tarkwaɗi. Wai sukarin nawa kika sa a furen nan?
Ka ka tambaye ni nawa na sa ba.
Sha ki ji. Saboda zaƙinta. Ya kika ji zaƙi?
Da daɗi.
Ni ma ba ni isha. Har da suka ludayi?
Ya ka ji?
Kai, Allah ya miki albarka kin ji? Allah ya miki albarka. In Allah ya da ba zan miki kishiya ba.
Amin. Allah.
Komai yana da farko.
Ina da kai ban dariya.
Ai akan kadamin ta ake. Akan kadamin ta ake.
Ita dariya?
Ka duba fa gani fa.
To, a na farko dai ka gani yau ne muka yi da kai akan yawon neman yadda za a yi wannan al'amari.
To ai ka mun ƙoƙari. Yanzu ba komai ya riga ya daidaita ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ka duba wannan ɗakin fa da aka tada yanzu kawai leda kawai za mu samu kawai mu sa a wajen ba shikenan ba, kawai sai a jira lokaci.
Ka gaya mata ko wajen ƙarin auren nan kuwa?
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna iya karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Barista Lawan ne akan layi.
Na je gidanka, ina 'yata?
Tun da ne auren nan gaba ɗaya baba ba kwanciyar hankali. Har duka take mun.
To.
Yanzu abin da za a yi, bari in ɗauko zani sai in maka gamo in ɗora maka ita ka je ka kai masa gidansa tunda kana goyon bayansa.
Yawwa barista, gashi nan ya je, sai a yi haƙuri ko?
Ok, na gani, na gode.
Mun wannan ɗan cakuɗin yaron ka kamun.
Kada fa ku manta, gaskiya za mu take.
To ai kai barista, mun san me take gaskiya ne, shi yasa muka zo wurinka.
Na ji angon naki ya ce ba ki iya abinci ba. Ya kuma ce mu kuma ke ɗin muguwa ce.
Ka kwantar da hankalinka, zan je in samu barista Lawan.
Na san dalilin da ya sa ka kira ni.
Ina so ka ceto rayuwar Khadija daga hannun wannan azzalumin mijin nata.
Tabbas na san yana harkar kofin ɗin shi, amma ban san inda yake ajiye ba.
Ai dan kin san cewar mutum a layin da yake layi ne na shiga wuta, bai kamata ki dinga fitowa kina nuna mutum ɓaro-ɓaro wutar nan zai shiga ba.
Ai aikin lauyan da ya shiga dama da biyu, wani dukan kabarin uwar kishiya da mujiya.
To kaji, yarinyar ma tsakar dare kaji take fita.
Ka ɗauka barista, ingantaccen kes ne mai ƙarfin tsiya. Kuma na tsaya a shirye nake daga kan miliyan 1 abin da ya kai naira miliyan 100 zan iya kashewa akan wannan kes ɗin.
To ni ma daga kan naira biliyan 1 zuwa biliyan 10 za mu yi shari'a da ni da kai.
Kun san ni ɗan kasuwa ne, duk wanda ya fi ƙarfin kuɗi to da shi za a yi.
Ba na son jin komai daga gare ka.
A ina zan nemo shi, Safina?
Wannan yana ɗaya daga cikin hukumar da ka ja min.
Amma ka sani Khadija tana buƙatar ka, tana cikin mawuyacin hali.
Na gode.
Silar kuka da zubar hawaye. Kukan masoyi mai sa.